Jama'a, salamu alaikum. Sunana Najatu Muhammad. Ni 'yar gwagwarmayar neman hakkin bil'adama ce, ni kuma 'yar gwagwarmayar tallafa wa mata ne. Duk abin da ya shafi mata a lokacin da aka yi ƙoƙarin a tauye su, ina iya ƙoƙari na in ga cewar mun ɗago su, mun kare musu hakkinsu. Na yi rubutu a social media a kan abin da nake jin cewar Mrs. Aisha Buhari ba ta kyautawa. Abin da isa na ce ba ta kyautawa, na rubuta wannan takarda, amma wani maƙaryaci kuma matsoraci ya zo ya rubuta wata 'yar ƙasida ana cewa wai ni na ƙaryata wannan magana da aka yi akan Aisha Buhari. Ni ban ƙaryata maganar da na ce ba, kuma ga abin da na ce, kuma ina tsaye akan abin da na ce. Wannan matsoracin kuma maƙaryacin ya kamata ya je ya binne kansa saboda ya ji kunyar duniya saura ta lahira. Abin da nake faɗa shine, ita Mrs. Buhari wato ta mai da yaƙi da Binani kamar wani yaƙi ne da ya shafe ta ita karan kanta. Binani lokacin da ta tsaya sanata, haka matar Buhari ta ɗauke ta ta kai ƙara, sai da aka kai Supreme Court. Supreme Court ta bata takararta, sannan ta tsaya takarar, Allah ya bata ta ci. Yau Binani ta tsaya takarar gwamna, maimakon mu 'yan arewa ta yi rawa gani ta burge mu, mu da aka mai da mu wato ƙauyawa waɗanda ba mu san darajar kanmu ba. Sai gashi ita matar shugaban ƙasa da take tutaya da cewar wai ita tana tallafawa mata, sai gashi ita ce take ta yin yadda za ta yi ta danne hakkin Binani. A wannan ƙoƙarin ta danne hakkin Binani, bayan ta yi lokacin da ta tsaya sanata, yanzu kuma ta tsaya gwamna, sai ta fito da Nuhu Ribadu. Sai ta ce lallai kai da fata ita bata yadda ba, sai dai Nuhu Ribadu ya tsaya ɗan takarar jam'iyyar APC. To jama'a, Nuhu Ribadu kamar wulbaro ne, gurguwan ma wulbaro. Lokacin da Nuhu Ribadu ya tsaya a PDP, haka ya tuwo Abuja aka tsaye da shi, maimakon ya tsaya ya takara kamar kowa. Ya zo yanzu ya dawo APC, an kada shi. A cikin mazajen da suka tsaya takara dukkaninsu gabaki ɗaya, in ka haɗa kuri'ar su ba su yi kuri'ar Binani ba. Yanzu ya garzoyo ya zo ya samu Aisha Buhari. Aisha Buhari ta ce kai da fata sai dai shi ne ɗan takara. Ta kai kotu, ana nan ana rigima a kotu. Gobe ma da ƙarfin Allah, Allah yadda za mu ji alheri. To amma maganar ita ce, ina so Aisha Buhari ta tuna cewar komai fa mai wucewa ne. Duk abin da kake ciki sai ya wuce, hukuncin Allah ne kawai baya wucewa. Ta tuna ta ga shekaran jiya aka yi su Maryam Abacha, Allah ya saka mata da alheri. An yi Maryam Babangida, Allah ya mata gafara. Mun yi Turai, mun yi Dem, mun yi matar Obasanjo Stella. Ba wanda ake tunawa da shi a cikin duk waɗannan matan shugaban ƙasar sai mutum biyu: Maryam Babangida, Allah ya ji kanta, da Maryam Abacha. Don me? Don saboda Maryam Babangida har yanzu ana amfani da Women Center. Maryam Abacha, duk Najeriya ba asibitin gwamnatin da ya girman wanda ta gina, shine National Hospital. Ita kuma Aisha Buhari, ban ga abin da ta tsinana wa kowa ba, ban ga abin da ta ɓalgata mana ba. Shekarar ta 30, fiye da 30 tun da aka yi mata aure tana Kaduna. To a Kaduna ma inda ta zauna fiye da shekara 30, ni ban ga abin da ta yi wa al'umma ba. Ban ga abin da za a kalla yau in sun bar mulki a cikin 'yan satuttuka da za su tuwo, sauran sati nawa ma su bar mulkin. Kafin nan, kafin su tafi, abin da ba a yi shekara 6.5 ba, ban ga abin da za a yi ba. To saboda haka ni ina ganin cewar Mrs. Buhari tana kishin Binani ne saboda ita Binani wato ƙoƙarin kanta ne ya kawo ta inda take. Ke kuma matar Buhari, auren Buhari ne ya kawo ki, ba wai wani achievement kika yi ba. Ba wai wani abu ne wanda za a ce ke ce da ƙoƙarin ki kika kai kanki ba. A'a, auren Buhari ne ya kawo ki. Ita kwa Binani ƙoƙarin kanta ne ya sa ta tsaya majalisa, 'yan takarar 'yan majalisa, ta tsaya a Senate, duka ta ci. Yanzu kuma da ƙarfin Allah ta tsaya takarar gwamna. Ƙarfin halin da ta yi ta tsaya ma a takarar gwamna, Ya kamata Bafulatana musulma 'yar arewa, ya kamata mai mata hoɓɓasa, ba a dinƙa mata zagon ƙasa ba. Abinda Aisha Buhari kika yi baki kyauta ba. Ni na rubuta wannan takardar, kuma ina tsaye a kan ni na rubuta. Wannan wanda izo ya ce ni na ƙaryata kaina shine maƙaryaci. Ni ban ƙaryata kaina ba, ni na rubuta. To, iya magana da zan iya faɗa kenan. Na gode.